Bai yi ba karatu, shi bai yi ba kaza. Yanzu misali, kana gani dai ai da ake cewa ko iya mata su tashi su karatu, su yi kaza, su yi kaza, manuwa ce mai kyau. Mu samu madanduna mata a gurin likita, wanda ma ci gaba ne. Amma su kana gani in ka ɗauki mace, akwai gurin da cikin karkara, in ka ɗauki mace kai, wanda zai amshi aihuwa ta namiji, wanda zai kaza. Ashe kaga wannan a tura wasu mata su karatu ya zama fardi kifaya, dole ne dan ayi me? Dan a kuɓutar al'umma daga me? Daga wannan ƙangi. Kowane fanni ya zama dole mu koye shi, kowane fanni ya zama dole mu koye shi. To shine a nan Allah ya gaya mana, ku tuna wahayin farko da muka wa annabinku na ayi karatu, saƙon farko da muka aiko muku na ku yi karatu ne. Kuma ya ce maka Allah da ya halice ka ya sanar da kai abin da baka sani ba, abin da baka sani ba. Kuma dama Allah ce wa ya khluqu ma la ta'lamu. Yanzu kana gani abu kadan ya same mu sai mu koma wajen masana. Kuma ko addinin musulunci da kake gani, duk malamtar da kake, akwai baka iya fatawa sai ka koma wajen malaman fannin abu. A iya maka wata tambaya, kana matsayin ka na malamin addini, baka iya damar amsa ta, sai ka koma wajen malaman fannin na ilimin duniya sun ga maka su, sai sun baka kuma sannan sai ka zo ne sai ka leƙa sai ka cike kaza. Ai kamar menene ita rayuwar da kake ganta da malami da ma'aikata, kamar malamin likita ne da mai harkar farmasi. Shi bai ba za ka je kawai ɗauko maka magani kaza, ya ce kaza ne. Wa zai ga maka da za sha koma gurin likita da me da ya rubuta maka? Shi da ya san kace magani kaza, san da zai hudo maka shi. Amma shi baya gaugawa da ce maka wannan ka sha biyu kaza, a'a. Sai dai a yanzu ne ma in ya leƙa takarar corona sai ta maka wannan an ce kaza, an ce kaza, amma bai shiga wannan aiki saboda me? Ba aikin shi ba ne. To ko malami akwai lokacin da bai ya shiga wani abu saboda ya san bai karanta wannan abu. Za a je a kawo, za a maka fatawa malami. Yanzu misali jiya mata suke wani abu da ai kaza, malam ma iya shan magani jini ya tsaya ko jini ya zo, duka maka tambayi mata. To malami bai ya gaugawan tambaya, sai an koma gurin likita. Sai aka kalli in likita ya ce maka a eh wannan abin akwai cuta a ciki, sai ka maido wa malamin addini, shi kuma sai ya ce maka wannan abin haram ne ko halal. Shi bai ya gaugawa sai ya jira mai amsa. Mutum ya zo ya ce maka a malam me hukuncin shan hura? To hura kuma wannan dai nono da hatsin ya sha wannan. Ya ce to ban na gaugawar ce maka halal ce ko haram ce. Ka ce in na sha da ina ɗan jin wata hajijiya, ka ce a to ni dai ba likita ba ne, amma je ka gurin likita ya auna ka. In likita ya auna kai ga maka ni, sai ka zo sai maka fatawa a addini. In likita ya ce ai kai diabetes gare ka ko kana da istoma mai tsanani, ka rage shan hura, sai ka ce na je likita ya ce maka za gare, sai ka ce to kai hura a gare ka yanzu ta koma haram. Ka ce a ina wata sura, ina inda Allah ya ce hura haram ce? Mu ce ƙwarai. Allah ta wala tulqu bi aydikum illa ta kar ku yi ka gudu Allah ka. To ita ce ayar ta haramta maka me? Ta haramta maka shan giya, shan hura. Kenan hura haram ce akan wannan ayar. To shi malamin addini bai akwai abin da sai ya biyo kan masanan abu sannan yake maka me? Wata hukunci. Kowa ka bar shi kima karatun da duk abin da mutum ya karanta to kai hankali da shi, kar ka rena shi. Duk addinin da gare ka sai ka biyo ta kan shi ya baka amsa, zaka iya zaka gina hukunci akan shi. Wani ya zo ya ce bari in ƙure malam, ƙure shi za mu ba ya ce ƙur'ani ya ka komi. Ya ce eh. Shi kuma mai aikin biredi zai zo gurin malam ya ce malam wai bahu guda na hulawa biredi nawa yake? Kuma ƙur'ani nake so. Tashi hankali. A ƙur'ani eh, a ƙur'ani kake so? Ya ce za a ba. Ya ce shekara na kaza ka zo rana ya ba shi randevu. Ka ranar ta zo, shi wani malamin sai ta yi sai ta yi gurin mai aikin biredi. Ya ce da Allah malam zan tambaye ka, wai buhun hulawa biredi nawa yake? Ya ce eh yana yin ɗari da kaza zuwa kaza. Ya ba shi interval kin. Ranar sai ya dawo gurin shi wancan, ya ce malam fatawa ta tara ne. Ya ce eh. Ya ce buhun biredi, buhun hulawa yana biredi daga ɗari kaza zuwa kaza. Sai shuru. Ya ce malam ina gan shi na Qur'ani? Ce Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Allah ce ku tambayi ma abota sani in ba ku da sani. Mai biredi a wannan fannin shine malami. Dole ka tambaye shi na gidan tambayo ya ce a addini ya kare komai. Ka tambayi ma abocin fannin, shi zai gaya maka sanin, zai gaya fatawa mai. In ba ka sani ba kada kai. Yanzu misali ba za a miki a nan gurin sai a zo kwanaki muka bayani akan ta a waya, sai a zo a ce maka ai akwai kaza a nan wa kake zawa, take gaya mana rana ta fara kare kaza ko ta wuto kare kaza. Baka ta ƙarya ce, ilimi ne ya zo mai zamani, baka ai kafarta abun saboda me? Ilimi ne yake ba da wannan abun. Sai dai ba a ci baka rashin ilimi, amma ka san shi kamar sababi ne zai a matar ka ba take zuwa ba ta laya kake zuwa ai eko a ce ai dan namiji ne ko kaza ne, kuma ka yarda. Dan me yasa baka ce ba kafirci ne kuma ka yarda ba? Zuwa zaka ce maka ai cutar kaza ce ko matar kaza ce tana zawa dan ya juya sai ana kaza, kuma dan tsoro dole ka kai, saboda me? Masana abin ne suka baka iya cewa ai abin ba haka ba ne ko kafir. A duk abin da baka karanta ba to baka maganar kada tashi. Shi yasa komai da kasan ilimi da ake yi, kai ƙoƙari alaka da Allah, ya haɗa ka da Allah. Dan su malamai da an za su in za su yi fata sai ya zama kewa da su akwai kowane fanni. Kai wani zamana ran da muke buƙatar ka, in fatawa ta zo kai za mu koma wajen ka, kai ka karanci kaza a ilimi kaza. Dole sai da shi ake zama. Daga an maka tambaya addini sai ka ce a dakata, ina wani yau ga ranar ku, wannan abin da ka karanta menene yake ba da? Wai ce eh kaza yake ba da kaza. Sai ka ce to kun ji magana take ce. Kai ma malamin gurin shi za ka koma, saboda mai fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. To mu al'umma ce mu tashi mu karatu, komai sai an karance shi, amma abin da ake so mu yi shi bil ikhlas, kalliya kar mu raba shi da Allah. Kar mu ce wannan ai na samun duniya ne, a wallahi na da alaka da abincin kai, na alaka da lahira. Dole mu tashi mu karatu, amma mu san karatun matattakala ce da za ta haɗa mu gawa ga Allah. Wanda diya muna kuskure a wannan abu, diyawa muna kuskure a wannan kadiyar. Kawai mu sai mu kawai ɗauki kawai rayuwar shi kadai karatu ne Allah. Kawai ka ce a kai yanzu za ka iske jami'an tsaro ko kaza ki sunan da ake badawa, ya ce a ai shi ba aikin Allah ba ne yake. Dan me kai da Allah ya ɗauki amanar al'umma ta tsaro baka, ai kai kowa dan Allah. In akwai wanda ya kamata ya fara jin tsoron Allah, wanda yake wannan shi ya jin tsoron Allah, tunda lalle Allah yake karewa, amma yawon da kuke a unguwa yake sa ake rage ta shigantaka. Kaga ai mu dai ana ta sai a ce maka ai karatu kaza ko a kan kai police misali, ko ana irin wani abubuwan da dama. Yace a yanzu kai dai da makaramakin nan aka ce ariye feji ariye kwamsiriya wata guda ba aiki, wallahi bannan da za a watan nan guda Allah kaɗai sai. Akwai da dama yana jin haushin shi, sai mai kyau da ƴan tazarar za a ba da ya je ita. To ashe kowa akwai ranar shi, kowa da ka gani yana kan aiki, in ba shi kima shi ba shi darajar shi, zaman shi kalkare na shi kace ai ai a'a wallahi akwai abin da yake kare. Ya zo ya gitta cikin al'umma kadai kada ce komi, kaga an kama jiki. Maras gaskiya zai dan kama mai ba da shi ba suke ba, amma me saboda kowa akwai abin da me Allah ya shi. To mu tashi mu karatu, kuma karatun da zai ƙara fidda mu daga kangi ko mu san Allah muke tunkara. Babu wani magana a ce me ilimin cin abinci, a ilimin lahira ne, kuma shi cin abincin zai taimaka maka ne don ka bauta wa. To shine Allah ce allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ke koya mutum abin da bai sani ba. Malami Allah ya ce a gaba.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bamu labari a wannan sura. Wasu ce daga nan gurin har zuwa ƙarshen ta sabko ne akan Abu Jahal. Abu Jahal Shine wata rana ya ce in na ga Muhammad yana sallah a Ka'aba zan je in taka wuyan shi. Kaga ba sai labarin ya kawo mu annabi, sai ce wallahi la in fa'ala la akhadhatul mala'ika, in kwada ya ce tarkawara da mala'ika sun ce shi. To Allah sai ya sabko me wannan ya sabko ta ne akan shi, bai hanawa duk mai wani aiki irin nashi. Al'ibra bi umumin lafazi la bi khususis sabab, ba a leƙa kan mai tasarko, a duk mai irin wannan aikin ya shigo cikin wannan. To shine Allah ta kalla ko ɗaya, innal insana, lalle wani jinsi na mutum, la yatgha, yana dagawa, yana jiji da kai, yana gwada isa, ba dan kuma an ra'ahu stagna, dan yana ga shi ya wadata, yana ga ya haikarin komai, yana ga su suke faɗa aji, su suke karyawa, yana da kuɗi, sai yake ganin ai shi komai ma yi zai. Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka mulki, ka ce ai mu muke komai, kowa ma iya karyawa. Allah ya ce in ta an ra'ahu stagna, wajen yana ganin shi ya wadatu da komai. Allah ta ga mashi inna ila rabbikar ruj'a, lalle zuwa ga Ubangijinka makoma take, kowa ga Allah zai koma. Sai Allah yake cewa annabaka mamaki, ara'aita alladhi yanha, yanzu baka mamakin wannan mutumin da yake hana abdan iza salla, zai hana bawa in zai yi sallah. Waye bawan? Annabi Muhammad. Yanzu baka mamakin wannan mai jiji da kan wai da ya ce zai hana bawan Allah annabi ya je yi sallah. Sai Allah ya ce mishi yanzu ara'aita, kayan mamaki, in kana al huda, ina ma wannan bawan Allah dan ya wadata ya kasance akan hanya ta shirya, ai da ta yi gyara shi. In kana alal huda, ina ma ya zama to kan hanya ta mai ta shirya. Aw amara bi taqwa, ko yayi ka umarnin mutane da jin tsoron Allah, ai da ya yi mishi. Maimakon ya ce zai hana kai sallah, to ina ma ya zama to shi ma ya shiryu yayi ka umarnin bin tsoron Allah. Sai Allah ce ara'aita, ba ni labari, in kazzaba wa tawalla, wannan da muke wajen kunnen shi, in har ya karyatar da abin da ake gaya mishi, wa tawalla, kuma ya kau da kai. Sai Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, yanzu wai bai san ba cewar Allah yana ganin shi? Shi mai wannan abin bai san ba cewar Allah yana ganin shi akan abin da yake aikatawa? Sai Allah ta kalla ko ɗaya, ku gaya mishi la illam yantahi, wallahi Allah ce ku gaya mishi in bai hannu ba, in bai hasaba wannan abin da yake wa addini, la nasfa an bin nasiya. Allah ta wallahi da mun kama shi da gashin madigar kanshi. Nasiya shine gurin da aka kwaskwas ake maka mai zahin wannan, shine gashi na nasiya, gashin kan madiga. Kaga inda Allah ya ce ta wallahi wannan ta wannan gashin za mu kama shi ba ai ga cikin wuta. Ƙarshen dimi walaƙanta ta la nasfa an bin nasiya, wallahi za mu damƙe shi daga wannan gashin nashi na madigar kai, nasiyatin kazibatin khati'a, gashin kai ne na madiga na mai ƙaryatarwa kuma mai kuskure. Kaga Allah sai ya shabba kamar gashin kan ne ma mai ƙaryar. Allah ta ba shi ba ya ce kuɗi gare su. Ka san akwai wani Darun Nadwa ake ce mishi, gidan faɗararru a can lokacin, duk wata shigantaka ana ke haɗa shi a Maka. Ƙuraishawa kawai suka zo shigantaka na ake zuwa haɗa musulunci wani abu, shi ake cewa nadi fale kin su ci. Allah ta ba ya ce ba su suna da fale za su aiko wa annabi ita, shi ne Allah ta fale da unadiya, ya je kira yan fale kin tasu. Nadi shi ne mazan da kuje ku tsagiranci, ta ce nadi club da ake cewa ta akwai yan club kin su, fanɗararru ne kawai, da masu Abuja ne kankararru ne. Allah ta kuje ku gaya mashi kira yan fale kin mu, in ya kira ka zuwa za mu kira mashi zabaniya, za mu kira mashi da kai zabaniya ba ta da kanta, mala'iku ne Allah ta zuwa mu aiko shi yake kira yan fale yan club kin tasu, mu za mu kira mashi zabaniya, mala'ika za mu aiko masu mai tattaye su. Sai Allah ce kalla ko dai annabi la tu'i, wannan mai cewa zai hana ka ibada kalka mishi biyayya, wasujud, ci gaba da sallar ka, kalka tsorata, waqtarib, kai kusanci zuwa ga Ubangijinka maɗaukaki. Wannan ta suratul Alaq. Kai tsaye za mu yi wannan sura, suratul me? Suratul Qadar, maga ta shiga. Malami Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة.
Suratul Qadar ita ma makkiya ce a wajen mafi yawan malaman tafsiri. Ita ta sabko ne tsakanin Abasa da me da Washams wa Duhaha. Ita nan ta fito. Da aka sabko Abasa ta kare, sai aka sabko inna anzalnahu, sannan sai wa maza Washams. Wanda ita ma wannan surar ga ta nan dai mai aya guda 5, wanda alfahari ce ga musulmi gabaki ɗaya. Allah ta inna anzalnahu, mu ne muka sabkar da shi, wane? Alqur'ani. A yo ai mu kuma a larabci ba amfani da damiri sai an yi bayani shi. In ce Ibrahim ya zo, da aka yi masa kace da ya zo na bashi kaza, wane shi ne? Tunda an yi magana shi a can wurin. To na ai ba ai magana shi ba, ya aka ce me mun sabko shi kiwa. Shi yasa malamai shine alaka shi da surata da ta kare, tunda an yi magana wahayi. Kenan wahayin wannan mun sabko shi ne a dare kaza. Shine hikimar da Allah ya jera ta shi ƙarƙashin ikra bismi rabbikal ladhi, ai magana wahayi muka yi. To wahayin yaushe aka sabko shi? Ta inna anzalnahu, mun sabko shi fi lailatul qadr, bi a ce ba nazzalnahu. Ita at-taura ana take wa nazzalnahu, amma anzala sabko shi ga baki ɗaya. Akwai nazzala, akwai anzala. Shi qur'ani ya sabko, an sabko shi ne ga baki da sukutumkin shi daga Lauhil Mahfuz zawwa sama ta farko, wannan sama da muke ta wannan ta farko, an sabko shi ga baki ɗayan shi a daren Lailatul Qadr. Dama wannan da ta kuna shi fanka, dama shi ne amfanin fankar kenan. Yace an sabko shi ga baki ɗayan shi a daren Lailatul Qadr, ga baki ɗayan shi, dukan shi sukutumkin shi. To kuma daga can zawwa gari mu shekara 23 ake sabko shi dukan shi daga Lauhil Mahfuz, daga Lauhil Mahfuz zawwa wannan sama Baitul Ma'mur a daren da aka sabko shi. Sannan kuma daga ba ake ka annabi da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan har shekara 20 da nawa da uku. Kuma a Ramadan kin ma hallu a watan a Ramadan hallu a daren Lailatul Qadr aka sauka Alqur'ani dukan shi. Domin shi ne Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufra kullu amrin. Kuma Allah ya ce sha Ramadan allazi unzila fihi, kenan Qur'ani a Ramadan aka sauko shi, kuma a Ramadan kin ma hallu a daren Lailatul Qadr. Shi yasa wannan wata Alqur'ani mu muka sauko shi fi Lailatul Qadr, a daren Lailatul Qadr. Sai Allah ta wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wai me yasa zake me ake da alqadar ke? Sharaf, ɗaukaka, shine alqadar. Dare mai ɗaukaka, dare mai karama shine alqadar ke. Me yasa aka ce mishi Lailatul Qadri? Saboda a ranar aka sabko Alqur'ani. Qur'ani ko mai sharaf ne. Shi yasa ake ta daren sabkan shi daren Lailatul. Sai Allah ce Lailatul Qadri, kaga wannan daren mai matsayi, in aka kadar kai bautar Allah, khairun min alfi shahr, wallahi ya fi alkhairi sama da kai bautar shi wata 1000. Kaga dare ɗaya in kai shi kamar kai bautar ne sama ta kai khairu, ba kamar ba sama da bautar shekara wata nawa? Wata 1000. Wanda shine malamai suka ce wajen shekara 83 da wata 6. Kaga dare ɗayan kai shi a bai kamata ba a wannan kwanakin kai barci, a bai kamata ba. Kaga akan naka an ƙara, kana da 60, kana da 50, kana da 40, kana da 30, kana da 20, a ƙara maka bautar shekara 80, kai kuma kana da 40, ka kana 120. Kaga Allah ya so ga rahama. Kaga wa daren ɗayan ka same shi, daren ɗayan ka same shi kamar ka same. Sai Allah ya tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sabkowa, wa ruhu kuma da mala'ika Jibril, dan a gaya maka matsayin shi, domin shi yake ka Alqur'ani. Shi yasa Allah ce kowa ne shi, ko da mala'ika sun sabko, amma mai ka Alqur'anin mala'ika Jibril ne, sai Allah ya ware shi dan ya gaya maka a yana da alaka da Alqur'ani, shine aminul wahyi, shi Allah ya amince da kawo.